أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri na mai tarin albarka, shirin koyon harshen Larabci, wanda muke karatu a cikin juzu'i na biyu na littafin Durusul Lughatil Arabiyya da Ghairin Natiqina Biha, wallafar malami Dr. V. Abdurrahim. Wannan littafi an rubuta shi ne saboda koyar da harshen Larabci, kuma a cikin littafin ana ƙoƙari ana la'akari da sassan da aka gina yaren Larabci a kai, wato kamar nahawu, sarf, mufradat, uslub, wanda kuma wannan mun sha gani a cikin darussan da muke. Alhamdulillah, bismillah. Mawadi na wannan darasi namu na tara su ne kamar haka. Na farko akwai at-ta'ajjub, na biyu akwai an-nida, na uku akwai jam'ul mu'annas salim, na huɗu akwai al-asma'ul mawsula. At-ta'ajjub da an-nida mun yi gabatarwa a kansu a darasi na takwas. Al-jam'ul mu'annas salim da kuma al-asma'ul mawsula, waɗannan guda biyun su kuma an yi su a kashi na ɗaya. To za mu fara at-ta'ajjub. Aka ce at-ta'ajjub uslubun yadullu ala dahshati wal istighrab, wato wani salo ne na zance wanda yake nuna abun mamaki da kuma abun burgewa. Litta'ajjubu sighatani, yana da sigogi guda biyu, sama'iyya wacce ake ji da kuma qiyasiyya wacce za a iya ƙiyasinta. Sama'iyya ba za a iya cewa ga tsari ko ƙa'idoji da suke bi ba, shine sama'iyya fala qa'idata laha yuqasu alaiha, ba ta da ƙa'idar da ake ƙiyasanta a kai. Misali subhanallah, in ka ga abin da ya burge ka za ka iya cewa subhanallah. Wannan abu ne na salon zance wanda ake faɗa in an ga abin da ya burge, wanda ba za a ce ga wata ƙa'ida da yake bi ba. Qiyasiyya kuma walaha sighatan, tana da sigogi guda biyu, wahiya ma af'ala da kuma af'il bihi. In ka ga abin da ya burge ka za ka iya faɗa akan wannan wazani na ma af'ala. Af'ala shine wato fi'ili almadi wanda yake jamid, wanda za mu gani a cikin misalai da malam ya kawo. A taƙaice kenan at-ta'ajjub ya rabu gida biyu, ko dai qiyasiyya ko sama'iyya. Qiyasiyya ta rabu gida biyu, ma af'ala da kuma af'il bi. Sai mukawwanatu siyagh at-ta'ajjub, abubuwan da aka gina siyagh at-ta'ajjub akai. Idan muka ɗauki wazanin ma af'ala, yana da ɓangare guda uku. Misali mu ce ma ajmala sama'u. Kaga ma ɗin ta farko ita ake cewa ma at-ta'ajjubiyya, wadda take nufin ai shay'un, ma shay'un ajmalu min as-sama'i, shine aka ce ma ajmalu as-sama'i, ai mamakin kyan sama. Ma ɗin ana ce mata ma at-ta'ajjubiyya. Fi'il ta'ajjub ɗin kuma shine wannan af'ala, af'ala banda ha ɗin af'ala. A can da muka ce ma ajmala, ajmalan, to shine fi'il ta'ajjub wanda fi'ili ne madi jamidi. Wannan ha ɗin ma af'ala ita ce ta zo a matsayin almuta'ajjabu minhu. A misalin mu ma ajmala sama'u, as-sama shine almuta'ajjabu minhu, shine abin da ake yin mamakin sa, abin da ake mamakin sa shine almuta'ajjabu minhu. To wannan ɓangare uku su ne suka gina wato sigar ma af'ala, wanda a kowane misali in ka gani za ka ga cewar sigar ma af'ala ta gini ne akan waɗannan abu guda uku, da ma ɗin, da fi'ilut ta'ajjub da kuma almuta'ajjab minhu. To shi kuma af'il bihi, wannan sigar ta af'il bihi, na farko shine fi'ilut ta'ajjub, wanda shine af'il ɗin. Af'il, wannan af'il ɗin ta zo ne, shi ma fi'ili ne madi, amma ya zo akan siga ko faɗi na fi'ilil amr, kamar ka ce uktub, amma ba wai ana nufin fi'ilil amri ba ne. A nan dai af'il ana nufin fi'ili ne Madi. Don haka wannan wazanin na af'il shine kamar a ce ajmil bis sama, ajmil bis sama, mamakin kyan sama. Ajmil ɗin shine fi'ilut ta'ajjub. Wannan bi ɗin ana ce mata ba'un ce azza'ida, ƙari ce, harfu jarrin ce, amma ba ta da wani hukunci, tana dai sa wannan almuta'ajjab minhu, abin da ake mamakin sa ɗin, ya kasance majrur. Ita a karan kanta ba ta fitar da wata fa'ida akan sunan da ta shiga cikinsa. Don haka idan muka ce ajmil bis sama, ajmil fi'ilu ta'ajjub, ba bis sama, ba ɗin harfu za'idun, harfu jarrin za'id, as-sama majrurun bihi wa huwa al-muta'ajjab minhu. Sai kuma abin da muka ƙara tsokaci a kai shine annida. Annida shi ma ya rabu, aka ce shine talabul iqbali biya aw ihda akhawatuha, shine neman fuskantowa da amfani da harafin ya ko kuma ɗaya daga cikin uwanta. To shi ma mukawwanatuhu, wanda abubuwan da suka gina shi, na farko akwai shi harfin nida, abin da ake kiran, da kuma akwai almunada wanda ake kira. Harfin nida ɗaya, almunada biyu. Shi yasa a nan muka ce hukumul munada, shi wanda ake kira ɗin, shi hukuncinsa shine annasbu da'iman, koyaushe ana yi masa nasaba. Wato idan alama asaliya ce zai zamanto fataha, idan kuma alama far'iyya ce kamar a cikin jam'ul mu'annas salim ko jam'ul muzakkar salim, zai kasance yana ɗauke da wannan alama far'iyya. Kamar in zaka kira musulmai jam'i za mu ce muslimuna, to amma idan aka ce nasaba sai a ce muslimina, ya muslimina. Ahrufun nida, harafan kira, akwai ya wadda ita ce ummul babi, akwai aya, haya, alhamza, almaqtu'a da kuma almamduda, sai kuma wa annudba wacce ake yin nudba. Wa yajuzu hasfu harfin nida idza fuhima min as-siyaq, ya halasta a goge harafin kira idan an fahimci cewa ai kiran ake yi a cikin siyakin zancen. Kamar yadda muka ba da misali muka ce Yusufu a'rid an hadha, inda Allah yake faɗa a cikin Alƙur'ani. Kaga kira ake ga Annabi Yusuf, amma ba a kira an ce ya Yusufu a'rid an hadha, sai kawai aka ce Yusufu a'rid an hadha. Wanda mu kuma dama a Hausa mu ba mu da wannan harafin kira ɗin. In za mu yi wa mutum magana ba sai mun ce me ya Abubakar ba, kawai za mu ce Abubakar, zai juyo, shikenan. Almunada min haisul i'rabi qisman, shi abin da ake kira ta ɓangaren i'rabi ya rabu gida biyu. Muka ce akwai mu'rabun wajibun nasab, wanda wajibi ne sai an yi masa nasaba, wa huwa al-mudaf, wannan shine wanda yake a wurin mudaf, da kuma washabihu bil mudaf, da wanda yake kama da mudaf, wan nakiratu ghairul maqsuda, da nakira wacce ba a nufa ba. Sai na biyu mabniyun ala ma yarfa'u bihi fi mahalli nasbin wa huwa al-mufrad, wanda aka gina shi akan abin da yake yi masa rufa a wurin da ya kamata a ce nasaba akai. To wannan shine mufrad. Misalin da na bayar na ce al-muslimun, idan za a kira za a ce ya muslimin, kuskure ne, ba wai za a ce ya muslimina ba ne, saboda ai al-muslimuna wannan kalma kalma ce guda ɗaya, mufrad ce. Don haka haka za a haƙura a ce ya muslimuna, wanda a ƙa'ida kamata ya a ce ya muslimina. To amma wannan wajibi ne a yi rufa, sai dai wurin nasaba ne. Wan nakiratul maqsuda, da kuma nakira wacce aka nufa, wanda waɗannan duk mun yi bayanin su a darasi na 8, sai a koma a yi bita. A taƙaice kenan annida ya rabu gida biyu, akwai mu'rabun wajib an-nasab, akwai kuma mabniyun ala ma yarfa'u bihi fi mahallin nasab. Mu'rabun wajibun nasab akwai al-mudaf, akwai ash-shabihu bil mudaf, akwai kuma an-nakiratu ghayr al-maqsuda. Shi kuma mabniyun ala ma yarfa'u bihi fi mahallin nasab akwai al-mufrad, akwai an-nakiratul maqsuda. Alhamdulillah, za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haƙƙin ‘'ya'ya akan iyayensu, kashi na 4. Haƙƙin ‘'ya'ya bayan an haife su ya ƙunshi yin addu'a akan shiriyar ‘'ya'ya. Allah yana cewa:
هو لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Ma'ana, kuma ka kyautata min a cikin zuriyata, lallai ni na tuba zuwa gare ka, kuma lalle ni ina daga masu sallamawa ga umarninka. Na biyu, sanya wa ɗa suna mai kyau. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana sanya wa ‘ya'yan sahabbai kyawawan sunaye, kuma ya canza wa wasu sahabban sunaye saboda ma'ana mara kyau da suka ƙunsa da makamantan haka. Na uku, jin ƙansu da tausaya musu wurin mu'amala. An karɓo hadisi daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda da ita, ta ce, wasu mutane daga Larabawan ƙauye sun gabato wurin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sai suka ce, shin kuna sumbatar ‘ya'yanku? Sai aka ce eh. Sai suka ce, amma mu wallahi ba ma sumbata. Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, shin ina da iko in har Allah subhanahu wa ta'ala ya cire rahama daga gare ku? Wannan hadisi Muslim ne ya rawaito shi. Na huɗu, kare martabar su da nisantar zagin su da musguna musu. Na biyar, lura da haƙƙinsu a wurin wasa da wasa da su cikin abin da zai amfane su ba kuwa zai cutar da su ba. An karɓo hadisi daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce, mun kasance muna sallah tare da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi sallar isha'i. Idan ya yi sujjada, sai Hassan da Husaini su hau bayansa. Idan ya ɗauko kansa, sai ya ɗauke su da hannunsa a hankali daga bayansa, ya ajiye su a kusa. Idan ya koma, sai su ƙara hawa har ya idar da sallah, sai ya zaunar da su a cinyarsa. Wannan hadisi Ahmad ne ya rawaito shi.
To alhamdulillah, barkanmu da dawowa daga hutun wannan rabin lokaci. Za mu shiga cikin darasi kai tsaye, mu ɗora daga inda malam yake cewa ad-darsu tasi'. دخل المدرس الفصل ووجد فيه 15 طالبا فقط. Malami ya shiga aji, da ya shiga ajin sai ya tarar da ɗalibai maza kenan, ɗaliban, ɗalibai maza 15, 15. Aina tullabul jududu al-khamsatu alladhina ja'u ams? Ina sababbin ɗaliban nan guda biyar? Alladhina ja'u ams, waɗanda suka zo jiya. Alladhina shi wannan ismun ne al-mausul, kamar yadda muka yi a darasin da ga darasi da suke a cikin kashi na ɗaya, mun san al-asma'ul mausula, muka ce alladhi guda ɗaya, alladhina idan suna jam'i, alladhani idan guda biyu ne, idan kuma mata ne, mace ce za a ce allati, allatani, guda biyu mata. Qala Abdullah hadaru al-yawma wa kharaju qabla qalil. Hadaru al-yawma sun zo yau, wa kharaju qabla qalil sun fita ɗazu ba da jimawa ba. Adhunnu annahum dhahabu ila al-mudir. Ina tunanin sun je wurin principal ko headmaster ko director. Raja'a at-tullabu al-khamsata ba'da qalil. Sai ɗaliban guda biyar suka dawo bayan ɗan wani lokaci. Faqala lahum al-mudarrisu a ila al-mudir zahabtum ya abna'i? Mun lura wannan hamzatul istifham ce, wannan kuma ila ce. A ila al-mudir zahabtum ya abna'i? Shin wurin headmaster kuka tafi ya ku ƴan ƴaƴana? Kun ga wannan harfin nida ne, ya abna'i, ya ummul babi, abna'i almunada. Qalu na'am, dhahabna ilayhi li'annana ma wajadna asma'ana fil qa'ima. Suka ce eh, mun je wurinsa ne saboda mu ba mu ga sunanmu ba a rijista. Alqa'ima ita ce rijistar da ake rubuta sunayen ɗalibai. جلس المدرس وقال: أقرأتم درس الأمس يا أبنائي؟ قال الطلاب: نعم، قرأناه وكتبناه وحفظناه. Mun karanta darasin, mun rubuta shi kuma mun haddace shi. قال المدرس: أفهمتموه؟ قالوا: نعم، فهمناه جيدا. ما أسهل هذا الدرس، ما أسهل هذا الدرس. Wannan kaga fi'ili ne na at-ta'ajjub, wato suna mamakin sauƙin darasin ya burge su, sauƙin darasin ya burge su, shi yasa suka ce ma ashala hadha dars.
Kai, madalla da sauƙin wannan darasin. Qala Abdurrahman, ɗaya daga cikin ɗaliban sai ya ce, ana ma fahimtu fihi thalatha kalimatin, ni ban fahimci kalmomi guda uku ba a cikinsa. Qala al-mudarrisu, ma hi? To mu lura da ya tashi bai ce ma hum ba, bai ce mai ma hum ba ko ma hunna, tunda kalimat jam'i ne na mata. Muka ce tunda kalimat ba mutum ba ne, abu ne mara hankali, na haka ba za a ce ma hunna ba, za a ɗauka ne kawai mahiya, duk da yake jam'i ne, shi yasa ya ce mai mahiya. To a ringa lura, ina fassarawa ne mu a tsarin namu yaren na Hausa, wanda ba lalle ba ne ba a ga cewa ana samun mutabaka, yana bi harafi harafi ko jumla jumla ko kalma kalma. Zan fassara ne yadda mu a yarenmu zai ba da ma'ana, ba lalle ba ne sai na jeranto kalmomin da fassararsu kamar yadda aka jeranto a Larabci ba. Qala Abdurrahman, Abdurrahman ya ce, kaga mu in a Hausa ne aka ce ka fassara, aka ce ƙala ya ce Abdurrahman, ya ce Abdurrahman, kaga ai nan gwaranci ne. Na haka mu za mu faɗa ne sai mu ce Abdurrahman ya ce. Qara'ana fi darsi hadhihi al-jumla, ada jaddi min al-Khurtum, fama ma'ana hadhihi al-kalimat al-thalath? Yace mun karanta a cikin darasin wannan jumlar, ada jaddi min al-Khurtum. Ce to menene ma'anar waɗannan kalmomi guda uku? Shi yasa a nan ma al-kalimat sai aka ce hadhihi, ba a ce ha'ula'i ba. Qala al-mudarrisu, ada ma'anaha raja'a. Ai ada ana nufin raja'a, da ada da raja'a duk ɗaya ne, wato dai ana nufin ya dawo. Wal jaddu ma'anaha abul abi au abul ummi. Aljad ma'anarta shine abul abi, baban baba ko mahaifin mahaifi, au abul ummi ko mahaifin mahaifiya ko baban baba. Wal khurtum, ita kuma khurtum ma'anarta ai asimatu Sudan, capital, babban birnin Sudan shine al khurtum. Asima shine kamar capital. A Najeriya mu capital ɗinmu Abuja, Nijar capital ɗinsu Niamey, haka dai. A fahimta? Ka fahimta? Qala Abdurrahman, al'ana fahimtu. Al'an ana nufin yanzu, yanzu na fahimta. Summa fataha al-mudarrisu kitabahu wa qara'a darsan jadidan. Sai malam ya buɗe littafin sai ya karanta sabon darasi. Mu ringa lura da wannan yadda ake faɗa. Wa qara'a darsan jadidan, qara'a fi'il ne da kuma fa'ili, darsan maf'ulun bihi mansub, shi yasa ya zama darsan. Ga darasin da ya karanta: khalaqa Allahu shamsa wal qamara wan nujuma wal arda wal bihar wa khalaqa kulla shay'in wa khalaqa al insana min tin. Wato Allah ya halicci rana ash-shams, wal qamar wata, wan nujum taurari, wal ard ƙasa, wal bihar da kogi, wa khalaqa kulla shay'in kuma ya halicci komai da komai, dukkan komai. Wa khalaqa al-insana min tin, ya halicci kuma mutum ɗan adam shine al-insan, min tin daga yumɓu, ko kace taɓo ko kace yumɓu. Thumma qama, sannan ya miƙe. Wa kataba hadha ad-darsa ala sabura, ya rubuta wannan darasin akan allo. Rafa'a Muhammadun yadahu wa qala, sai Muhammad ya ɗaga hannunsa ya ce, ma ma'anar tin ya ustaz? Menene ma'anar tin ya malam? In mu ne sai mu ce, malam menene ma'anar tin? Sai mu fara gabato da malam ɗin akan abin da za mu faɗa. Qala al-mudarrisu, at-tinu ma'anahu at-turabu al-mukhtalitu bil ma'i. At-turabu shine turbaya, ƙasa, busasshiyar ƙasa. At-turabu al-mukhtalitu bil ma'i, wata ta cakuɗa da ruwa. Al-mukhtalit shine ana nufin cuɗanya, wata ta cuɗanya da ruwa, taɓo kenan. Wa rafa'a Faisalun yadahu, Faisal shi ma sai ya ɗaga hannunsa. Fa qala lahu al-mudarris, a indaka su'alun ya Faisal? Qala Faisal, na'am, indi su'alun. Al-biharu jam'ul bahar? Shine tambayarsa. Al-biharu jam'ul bahar? Mu lura da wannan siyar ko siga ta tambaya. Da ya tambaya me ya ce? Maimakon ya ce Idan za a yi tambaya ana amfani da harafin me? Al-istifham, hamzatul istifham. Kaga akwai alifun ta hamza ta istifham, sannan kuma a nan akwai wannan alifun ɗin da lamun wacce take nuna at-ta'rif. Albiharu jam'ul bahar, koguna shine jam'in kogi. To yana so ne ya tambaya akan haka, shine ya ce a albiharu. To in ka ce a albiharu kayi gwaranci, shi yasa sai alif ɗin ta istifham sai ta shiga cikin wannan alif ɗin ta nunan ta'arifi, sai ya zamanto an yi madda, an yi ja. Shi yasa da za a ce sai a ce albiharu jam'ul bahar, shin koguna su ne jam'in kogi? Qala al-mudarrisu na'am, eh, huwa kadhalik, haka ne. Qama al-hasan wa qala ma jam'u as-sama'i ya ustaz? Qala al-mudarris jam'uha samawat. Kun ga as-sama mace ce, don haka samawat shi ya zamanto jam'i ne na mu'annas salim. Kamar yadda muka sani, jam'ul mu'annas salim yana zuwa ne yanda aka rubuta mufrad ɗin haka ake rubuta jam'in, sai dai ana masa ƙarin alifun da ta'un. Kaga muslimatun mace guda ɗaya, a ƙarshe akwai ta'un marbuta. To idan an zo za a cire wannan ta'un marbuta ɗin, sai a jona a cikin asalin kalmar, wato muslim, tunda daga nan ne aka yi ishtiƙaƙin muslima. Muslim sai a ƙara alifun da wannan ta maftuha, sai ya zama muslimat. To wannan shine wazani ko siga ta jam'ul mu'annas salim, wanda kuma duk mun yi bayani a kashi na ɗaya. Almudarris, to malami zai fara tambayar su, suna ba shi ansa. Man khalaqa shamsa ya Abdullah? Abdullah: khalaqaha Allah. Khalaqaha Allah. Khalaqa fi'il, aha, wannan haɗin kuma shine maf'ulun bihi. To wane ne yayi? Allah shine fa'ilun, ismul jalala. Na haka za mu ce kaga kenan Allah fa'ilun mu'akhkhar, shine wanda ya aiki aka kuma me aka jinkirta shi akan me maf'ulun bihi. Almudarris sai ya ƙara tambaya cewa man khalaqa al-qamara ya Abdurrahman? Abdurrahman: khalaqahu Allah. Ash-shams mace, amma al-qamar namiji, sai aka ce khalaqahu Allah. Almudarris: wa man khalaqa an-nujuma ya Ahmad? An-nujum jam'i ne na an-najm, amma a nan ba a ce wa man, da ya tashi ba da ansa bai ce khalaqahum ba, sai ya ce khalaqaha Allah. Yaqub: ya Ustaz, indi su'al laysat lahu ilaqatun bid-dars. Ce mala, ina da tambaya amma ba ta da alaka da darasi. Ilaqa shine alaka mu ma a Hausance. Al-mudarris: ma huwa? Yaqub: qara'atu fi kitabin anna an-nujuma ab'adu min ash-shams, asahihun hadha? Ce na karanta a cikin littafi cewa taurari sun fi rana nisa. Ab'ad, kaga wannan ismu tafdil ne, asalin jumlar board shine nisa. To amma idan aka tashi za a faɗa ne akan wazanin af'al, kamar yadda muka sani shine wazanin ismu tafdil. Ab'ad min ash-shams, kaga akwai al-mufaddal, akwai kuma al-mufaddal alai. Kaga al-mufaddal din shine an-nujum, al-mufaddal alai shine ash-shams, fi'il kuma tabdil shine ab'ad. An-nujumu ab'adu min ash-shams, taurari sun fi nisa daga rana. To yana tambaya ne, ya karanta a cikin wani littafi cewa taurari sun fi rana nisa. A sahihun hada? Haka ne, da gaske ne wannan zancen? Al-mudarris: na'am, hadha sahih. Mimma khalaqa Allahu al-insana ya Uthman? Bayan ya ɗan ɗau lokaci sai ya ƙara tambaya, mimma khalaqa Allahu al-insana ya Uthman? Daga menene Allah ya halicci ɗan adam ya kai Uthman? Uthman: khalaqa Allahu al-insana min tin. Al-mudarris: ahsanta ya Usman. Wa mimma khalaqa Allahu al-janna ya Ababakar? Kun ga wannan mudafun ne da mudafun ilaihi, da haka asalin karma shine Abubakar. To amma tunda mudafun ne muka ce kuma a tsari shi wannan mansub ne in aka kira shi, yasa ya zama ya Ababakar. Abu min asma'ul khamsa, shi yasa a nan idan za a yi masa nasaba, nasabarsa shine alamar shine far'iya ce wacce take nufin alif. Ya Aba Bakrin, Abubakar. Khalaqa Allahu aljanna min nar, Allah ya halicci aljanu daga wuta. Almudarris: kaifa arafta dhalika ya Ababakar?
Ya aka yi kasan haka ya kai Ababakar? Abubakar: araftu zalika min alqur'anil karim. Ce na san haka ne daga cikin Alqur'ani mai girma. Faja'a fi suratul A'rafi anna Iblisa qala lillah. Ya zo a cikin suratul A'raf, Iblis yake cewa Allah: ana khairun minhu, ni na fi shi alkhairi. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ka halicce ni daga wuta, shi kuma ka halicce shi daga yumɓu. Wannan shaiɗan yake faɗa wa Allah. Don haka kaga ta nan Abubakar ya san cewa aljanu an halicce su ne daga wuta. Almudarris: ahsanta ya Ababakrin, kam sama'an khalaqa Allahu ya Abdullah? Sammai nawa Allah ya halitta ya kai Abdullah? Abdullah: khalaqa Allahu sab'a samawatin. Kun ga a can na ce Abdullah saboda ai tarkibi ne na idafa. Nan kuma ne na ce ne Abdullah saboda wannan ya zo ne akan yadda yake shine mubtada. Khalaqa Allahu sab'a samawat. Allah ya halicci sammai bakwai. Samawat mata, amma da muka tashi kirgin sai muka ce sab'a, kaga ya saba wa jinsin. Almudarris: wa fi kam yawmin khalaqa Allahu samawati wal arda ya Abdurrahman? A cikin kwanaki nawa ne Allah ya halicci sammai da ƙasai ya kai Abdurrahman? Abdurrahman: khalaqa Allahu samawati wal arda fi sittati ayyam. Shi Allah ya halicci sammai da ƙasai a kwanaki guda shida. Al-mudarris: hadha sahih. Qala Allah ta'ala fi kathirin min al-ayati innahu khalaqa sab'a samawatin. Haka ne. Allah ya faɗa a cikin ayoyi da dama cewa ya halicci sammai guda bakwai. Faqala fi surati talaqi, ya faɗa a cikin suratul Talaq, Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin. Allah nan shine wanda ya halicci sammai guda bakwai. Wa kadhalika qala fi kathirin min al-ayati innahu khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam. Sai haka zalika kuma ya faɗa a cikin ayoyi da dama, shi ɗin dai shine ya halicci sammai da ƙasai a kwanaki guda shida. Faqala fi suratul Hadid, ya faɗa a cikin suratul Hadid, huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam. Shine wanda ya halicci sammai da ƙasa a cikin kwanaki guda shida. Fi hadhihi al-lahada, a wannan lokacin, al-lahada ana nufin a wannan lokaci, a daidai wannan lokaci, rannal jaras, sai ƙararrawa ta kaɗa. Muka ce ranna kaɗawa, rannal jaras ƙararrawa shine aljaras. Wa kharaja al-mudarris min al-fasl, sai malamin ya daga cikin aji. Sai at-tamarin. Ajib anil as'ilati al-atiya, wannan amsa duba da darasin da aka yi. Kam taliban wajada al-mudarris fil fasl? Lima dhahaba at-tullab al-judud ila al-mudiri? Man khalaqana? Man khalaqa al-qamar? Man khalaqa ash-shams? Man khalaqa an-nujum? Mimma khalaqa Allahu al-insan? Mimma khalaqa Allahu al-jan? Kam sama'an khalaqa Allah? Fi kam yawmin khalaqa Allahu as-samawati wal arda? Ɗalibai sai su zauna da kansu su amsa wannan tambayoyi duba da abin da muka karanta. Tambaya ta biyu: ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Wannan batu da ya zo a Alƙur'ani kuma da aka kawo a darasi, man qala hadha wa liman wa min ayyi suratin hadhihi al-aya? Ta uku: da hadhihi al-alama amama al-jumal as-sahiha wa hadhihi al-alama amama al-jumal ghayr as-sahiha. الطلاب الجدد 15. عبد الرحمن ما فهم معنى ثلاث كلمات. سأل فيصل المدرس ما جمع السماء؟ كتب المدرس الدرس على السبورة. الأربعة: ما معنى الكلمات الآتية؟ الطين، عادة، الجدد. Waɗannan tamarin na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu duk a cikin darasi, ɗalibai da kansu sai su amsa. Aka ce ikra'il misal, ka karanta wannan misalai, summa akmil ma yali ala ghirarihi, sannan ka cike abin da yake tafe a wurin da ba komai. Asimatu Sudan al-Khurtum, babban birnin Sudan shine Khartoum. Asimatul Iraq al-Baghdad. Asimatul Mamlakatil Arabiyyati Saudiyya ar-Riyadh. Sauran ɗalibai su ƙarasa.
اقرأ الأمثلة ثم اكتب الجمل الآتية مستعملا فعل التعجب. Aka ce karanta wannan misalai, sai a rubuta jumlolin da suke tafe ana amfani da fi'il ta'ajjub. Hadha ar-rajulu tawilun, wannan mutumin dogo ne. To kaga tawilun shine kalmar, amma za a iya mai da ita wazanin af'al, sai ya zama ma atwala hadha ar-rajul. Ma at-ta'ajjubiyya, atwal, kaga fi'il at-ta'ajjub, hadha ar-rajul shine al-muta'ajjabu minhu. هذا البيت كبير، ما أكبر هذا البيت. هذه السيارة جميلة، ما أجمل هذه السيارة. هذا الماء بارد، ما أبرد هذا الماء. النجوم جميلة، ما أجمل النجوم. Sai a ƙarasa. تأمل الأمثلة ثم اقرأ الكلمات الآتية واكتبها مع ضبط أواخرها. Aka ce a duba waɗannan misalai, sannan a karanta wannan kalmomi masu tafe, a rubuta, ana kuma lura da la'akari da ƙarshenta. Muhammadun ya Muhammad, Hamidun ya Hamid, Ustazun ya Ustazu, Ukhtu Hamidin ya ukhta Hamidin, Abdullah ya Abdullah, ya Ali, ya Abbas, ya rajul, ya bint, ya shaykh, ya Maryam, ya Abdullah, ya bint Khalid, ya sa'iq as-sayyara. Sai a ƙarasa. تأمل الأمثلة ثم عين فيما يلي جمع المؤنث السالم واضبط آخره. Sai a lura da wannan abin da misalai, sannan kuma a cikin abin da yake tafe a nuna ina jam'ul mu'annas salim yake, sannan kuma a lura da ƙarshen sa. Ra'aitu sayyaratan, sayyara mace ce, don haka in za a yi jam'ul mu'annas salim, kaga kamar yadda na ce, ta ɗin sai ta koma alifun, sai kuma a sa ta'un maftuha. Ra'aitu sayyaratan, na ga mota guda ɗaya. Ra'aitu sayyaratin, ka gani, sayyaratin, ba a ce sayyaratan ba, babu wannan. Ra'aitu sayyaratin, na ga motoci. Sa'alatil mudiratu talibata, kaga wace ta aikin mudira, wadda aiki ya faɗa kanta, at-taliba. Shi yasa aka ce sa'alatil mudiratu at-taliba. Sa'alatil mudiratu at-talibat. Qara'atul mujalla, qara'atul mujallat. خلق الله الشمس والقمر والنجوم والبحار والأرض والسماوات. Kaga as-samawat jam'ul muannas as-salim. سأل الآباء الأبناء، سأل الأب الأبناء والبنات، البنات جمع المؤنث السالم. كتبت هذه الكلمات، الكلمات جمع المؤنث السالم. رأيت الأطباء والطبيبات، الطبيبات جمع المؤنث السالم. Sai ɗalibai su ƙarasa. تأمل المثال ثم أدخل همزة الاستفهام على الجمل الآتية. Aka ce ka lura da wannan misalai, sannan ka shigar da jumlar, sannan a shigar da hamzatul istifham a wannan jumloli. Albiharu jam'ul bahar. In za a sa hamzatul istifham, kaga a albiharu jam'ul bahar gwaranci ne, don haka sai dai ya zama albiharu jam'ul bahar. Idan aka samu alif, hamzatul istifham ta shiga cikin al littarif, ka ganta a can, da a da a sai ya zama a. Al'ana kharajta, kaga da al'ana kharajta, yanzu ka fita. Al'ana kharajta, an yi ja. Al-yawm, al-yawma raja abuka min Dimashq. Al-yawma raja abuka min Dimashq. Al-mudarrisu marid. Al-mudarrisu marid. Sai a ƙarasa. تأمل المثال ثم أجب عن الأسئلة الآتية على غراره. Aka ce a duba wannan misali, sai a ƙara shi wannan tambayoyi a cikin wannan fili. Man khalaqaka? Wane ya halicce ka? Khalaqani Allah, khalaqani Allah, Allah ne ya halicce ni. Man darabaka? Darabani Muhammad. Man sa'alaka hadha su'al? Sa'alani talibun. Haka dai. Ta'ammal al-kalimat al-atiya, aka ce a duba, a yi la'akari da wannan kalmomi. Ma'ana, kuma da Hausa tana nufin ma'anar abu. Ma'anahu, ma'anarsa, wanda baya nan. Ma'anaha, ma'anarta, wanda baya nan. An yi amfani da ma'anahu, kaga da aka ce ada, ma'anahu, tunda ada kalma ce ta miji, sai aka ce ma'anahu raja'a. Da kuma ya tambaya ya ce sama, kaga ma'anaha za a ce ko? Yawwa. Ta'ammal kalimat al-atiya, aka ce a yi la'akari da wannan kalmomi masu tafe, da min Da ma. Idan min ta shiga cikin ma, saboda nauyi da za ta yi a baki, ba za a ce min ma a bambance ba, sai kawai a haɗe ya zama mimma. Wannan muka ce ana kiran shi idgami, idgamin nuni sakina. Mimma khalaqa Allahu al-insan, khalaqahu min tin. Sai bi da ma ana haɗewa sai ya zama bima. Maimakon a ce bima sai a ce bima. Bima qatalta al-hayya, da me ka kasance, da me ka kashe macijiyar? Qataltuha bil hajar. Lima, maimakon ka ce lima za ka iya cewa lima. Lima kharajta min al-fasl? Kharajtu li'annani marid. An ma sai ka ce me? Amma. Amma. Amma bahasta fil madrasa, akan me ka duba a makaranta? Bahastu an sa'ati. Anan ne Allah yake cewa amma yatasaalun, akan mene suke tambaya. Amma sa'alta al-mudarrisa? Sa'altu anil imtihan, akan me ka tambaye malami? Yace na tambaye shi ne a game da jarabawa. تأمل المثال ثم اكتب الجمل الآتية بعد تحويل الكلمات التي تحتها خط إلى جموع. Aka ce a duba wannan misalai sannan a duba wannan jumlar da take tafe bayan an juya wato kalmar da take an ja mata layi a mai da ita jam'i. Man alfata alladhi kharaja min al-fasl al'an? Alfata ka guda ɗaya, idan jam'in shi ne fitiya, don haka idan aka tashi juya kalmar za ta zama manil fitiya. Alladhi wannan ismul mausul na me mufrad guda ɗaya, amma tunda jam'i ne maza sai ya ce alladhina. Man alfityatu alladhina kharaju min al-fasl al'an? Man ar-rajul alladhi dakhala baytakum al'an? Sai mu ce me? Man ar-rijalu alladhina dakhalu, za mu ce maimakon mu ce dakhala, dakhalu baytakum al'an. Aina at-tullabu alladhina ja'u ams? تأمل المثال ثم اكتب الجمل الآتية بعد تحويل الكلمات التي تحتها إلى جموع. Aka ce a duba wannan misal, wannan jumla da take tafe, a juya kalmar da take a ƙarƙashinta akwai layi a mai da ita jam'i. At-taliba, kaga wannan mace ce. At-talibatu allati dakhalat al-fasl al-an min al-hind, sai zama at-talibat allati, kaga jam'in allati na mata, allati dakhalat, kaga guda ɗaya, dakhalna الفصل الآن من الهند. الطالبات اللاتي دخلنا الفصل الآن من الهند. الفتاة التي عند المديرة أخت مريم. Sai ya zama me? Sai ya zama الفتوات اللاتي عند المديرة أخوات مريم. Ga asma'ul mausula muna da su, alladhi da kuma alladhina na jam'i, da kuma allati da kuma allati na mace. Sai ga misalan nan. Aka ce da wannan kalmomi a haɗa jumloli: rafa, khalaq, ada, aljad, mimma, bima, lima, amma. Alkalimatul jadida wanda muka tara a wannan darasi akwai qa'ima, muka ce jam'i qawa'im, ma'ana, tin, nar, ilaqa, jam'i alaqat, lahza, jars, jam'i ajras, idda, hadara, khalaqa, rafa'a, ahsanta, ranna. Wannan duk mun gansu a cikin darasi. To alhamdulillah, kafin mu kulle darasi nan gabar ya kamata na ɗan yi tsokaci. Yana da kyau idan muka duba wannan darasi, alhamdulillah, za mu ga cewa mun fara ƙoƙari muna fassara wani ɓangare na cikin Alƙur'ani muna fahimta. To dama wannan shine abin nema a cikin wannan darasa, a ce tunda Alƙur'ani da Larabci aka saukar da shi, to a ce idan muna karanta Alƙur'ani muna fahimta abin da Allah yake faɗa mana. Don haka yana da kyau mu ringa ƙoƙari idan muna karanta Alƙur'ani muna ɗabbaka abin da muka koya na wannan yare, saboda mu fahimci abin da Allah yake faɗa gare mu. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.